Assalamu alaikum, barkanmu sake saduwa da ku a cikin tashar tamu ta Rai da Buri TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu. Yin kuka a fim a wajen jarumai ba wani abu bane akan sa mutum ya yi kuka a fim kamar da gaske. To amma da wuya kaga jarumi ko jaruma na kukan gaske a bayyanar jama'a. To sai dai kuma a zahiri akwai jaruman da za a ga sun yi kuka saboda tausayin wani lamari wanda hakan yake sa su kuka a ko a gaban waye. Ga wasu guda shida daga cikinsu. Ta ɗaya, Deepika Padukone. Deepika na daga cikin jaruman fina-finan Indiya da ke da saurin kuka. So da dama ta sha yin kuka a gaban jama'a. Deepika ta taɓa yin kuka a lokacin da take karanta wata wasiƙar da mahaifinta ya bar mata bayan ta karɓi lambar yabo da aka bata. Haka zalika ta taɓa yin kuka a bayyanar jama'a bayan ta bayar labarin ta kan irin damuwar da ta shiga a rayuwarta. Ta biyu, Alia Bhatt. Jaruma Alia Bhatt tana da raunin zuciya domin kuka baya mata wuya. Ko wani abin farin ciki ta tuna wanda haka ya shafe ta, takan yi hawaye. Haka idan ma na baƙin ciki ne ta ne kan yi hawaye. Ga ta kuma da tausayi, idan ta ga abin tausayi wanda ya shafi mutane musamman marasa ƙarfi, takan yi hawaye. Sai kuma ta uku, Rani Mukherjee. Ga waɗanda suke kallon fina-finan Indiya sun san cewa a yanayin Rani dama mace ce mai ruwan salihai. Duk da cewa tana da saurin fushi, amma abin tausayi baya wa Rani kaɗan. Ita ma ta yi kuka a gaban bayyanar jama'a, ciki har da wajen bikin raba lambar yabo. Akwai wani biki makamancin wannan da aka yi a baya, inda aka taɓa batun fitaccen mai shirya fim da bayar da umarni Yash Chopra, kankace mai Rani ta fara kuka sheme-sheme. Saboda ta tana ire-iren gudunmawar da ya bayar wajen ɗaukakar ta a harkar fim ɗin ƙasar su. Ire-iren waɗannan abubuwan idan ta tuna takan yi hawaye. Na huɗu, sai kuma fitaccen jarumin nan Salman Khan. Salman Khan na daga cikin jarumai maza da suke da zuciya mai rauni. Abin kuka baya masa wuya domin ya taɓa yin kuka a wajen gasar rawa ta yara, inda wani yaro ya rera ɗaya daga cikin tsoffin waƙoƙin fim ɗinsa. Haka zalika ya sha kuka a lokuta da dama, musamman a lokutan da ake yanke masa hukunci kan laifukan da ya yi a baya. Haka idan ya ga wani a cikin mawuyacin hali na rashin lafiya ko kuma talauci, yakan zubar da hawaye, wanda hakan ne yasa yake yawan taimakawa mutane da kuɗaɗensa. Na biyar, jarumi Amir Khan. Jarumi Amir Khan ma kuka baya masa wuya domin mutum ne mai tausayi. So da yawa idan ya je gidan kallo domin kallon wani fim ɗin da za a haska, in dai a cikin fim ɗin akwai abin tausayi, to lallai sai ya yi kuka. A wasu lokutan yakan ma barin gidan kallon idan ya ga ba zai iya ƙarasa kallon fim ɗin ba. Amir Khan ya yi kuka a lokacin da ake haska fim ɗin Bajrangi Bhaijaan na Salman Khan. Sai kuma na shida, wato na ƙarshe kenan, mai girma Sanjay Dutt. Jarumi Sanjay Dutt shi ma yana daga cikin jarumai maza da suke da saurin kuka ko a gaban waye. Da yake mahaifiyarsa ta daɗe da rasuwa, idan ya tuna ta a wasu lokutan yakan zubar da hawaye. Haka a lokacin da aka yanke masa hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 5 a shekarar 1993, Sanjay Dutt har yanke jiki ya yi faɗi a ƙasa yana kuka a bayyanar jama'a. Mun gode da kallon fim ɗinmu, kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu. Mun gode.